Wato rundunar sojoji na ƙasar Iran ta ba da sanarwar ƙaddamar da hare-hare munana akan Isra'ila a yankin Kiryat Gan da Kiryat Shmona a birnin Tel Aviv. Wato ta ba da sanarwa wurare da dama abubuwa ba su kyau ba, wanda ita ma rundunar sojoji na ƙasar Isra'ila ta ba da sanarwar ƙaddamar da hare-hare a birnin Iran, a birnin Tehran da birnin Qom da birnin Kermanshah na ƙasar Iran ɗin, wanda ta ce ta kai hari a sansanonin jami'an 'yan sanda na nan ƙasar Iran da kuma rundunar soja na Basij. Kun san ƙasar Iran tana da sojoji fa kala wurin biyu ne, akwai IRGC, akwai Basij, kuma dukkansu suna da navy, suna da air force, suna da army. Wato tsarin rundunar sojojin ƙasar Iran zai ba ku mamaki. Yawwa, ni ban taɓa ganin ƙasa mai rundunar soja biyu ba sai ƙasar Iran. So a yanayin yadda abubuwan su yake, rundunar sojan na Isra'ila ta ba da sanarwar kai musu hare-hare a tashoshinsu. Sannan kuma dukkan su biyun kowa yana cewa ya samu nasara. A gefe kuma shugaba Trump na Amurka yana ikirarin fara tattaunawa, ya ce ana tattaunawa da wani shugaban Iran mai girma, mai kima da daraja. Bayanai kuma daga White House ya fito, an ce Muhammad Bakir Ghalibaf ne. Shi kuma ya fito ya karyata, ya ce karya shugaba Trump yake mishi, shi ba a yi wannan al'amarin da shi ba. Masana sun ce Trump yana ƙoƙarin kawo rikici ne a cikin shugabanci na ƙasar Iran don ya kawo musu shakku da tankiya a tsakaninsu, wanda yana da wuya hakan ya kasance. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode. Wani bidiyo mai ban dariya, mai ban takaici na ƙasar Iran. Wato gidan talabijin na Press TV ta buga wani bidiyo ga nan wanda yake nuna idan dakarun sojin Iran za su harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila ko sansanin sojojin Amurka, sai sun sa hoton shugaba Trump, an rubuta da hoton shi, an rubuta "Help me open the Strait of Hormuz", wato ku taimaka mun ku buɗe mashigan Hormuz, sai a cilla makamin. Ga hotunan nan na sa muku, bidiyo ne amma ni hotuna nike sa na sa muku. Wato rundunar sojojin Iran ta yi wannan ne saboda irin yadda aka ga shugaban na Amurka Donald Trump ya zaƙu wurin a buɗe mashigan Hormuz saboda harkokin kasuwanci, tsadan mai da iskan gas da damuwa da aka shiga a ƙasashen Turai da yammacin duniya, a Amurka da suka yi har nan Najeriya da ko ina ma an shiga damuwa saboda rufe wannan yankin da bala'in tsadan mai da iskan gas da ake fama da shi a duniya. Wanda ko jiya a shugaba Trump na Amurka ya ce idan har an yi sulhu tsakanin Iran da Amurka, shi da Ayatollah ko ma wane ne Ayatollah tare za su riƙa gudanar da tsaro na yankin Hormuz. Wanda rundunar soja ta IRGC, ɗazun nan na ga gidan talabijin na Press TV ta sa da Almayadin English, suke cewa babu wani mutum a duniya da ya isa ya yi iko da yankin mashigan Hormuz, mallakin Iran ne da ƙasar Oman, kuma Iran ke gudanar da shi, kuma ba za su yadda ba, ba Amurka ba ko ma waye bai isa ya zo ya gudanar da wani abu a wannan yankin ba, ƙarya ne. In ma za su yadda da wani, to ba za su yadda da Amurka ba, haka suka ce. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai ara, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Kuma wani abu da zai ƙara ba ku mamaki yanda.